Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan channel tamu mai suna Bishara TV Channel.
Inda muke kawo muku sabon labarinmu mai suna Sakayyar Allah na marubuciya Ruki Harun, wato Maman Nur, wanda ni Musa Muhammad nake karanta muku shi. Ku kasance tare da mu a cikin sabon labarin nan mai cike da mamaki da tausayi da ban al'ajabi kai har ma da nishaɗi. Allah ya ba mu ikon sauraro, amin summa amin. Matashiyar budurwa ce take tafe cikin nutsuwa, wanda shekarunta ba su gaza 17 ba. Sanye take da yunifom, hannunta riƙe da jaka da alamu Islamiyya za ta je. Tafiya take kanta a ƙasa, dalili kuwa layinsu ya kasance gurin zaman samarin layinsu, wato majalisa. Shi yasa ba ta mararin ɗaga kanta, balle ta haɗa ido da wani a cikin majalisar, sabida masifar kallo gare su. Imran yana ganinta ya ce wa abokinsa Shamsu, "Shamsu, ga fa mutuniyar tawa nan ta taho, yau na ji a raina za ta kula ni." Shamsu ya ja tsaki ya ce, "Ni fa na rasa abun da ka gani a jikin waccan yarinyar, wallahi kana bani haushi wallahi." Imran ya yi murmushin takaici sannan ya ce, "Ha ha, ni fa daɗina da kai bahago ne kai, ba ka da tunani ko kaɗan. Bahaushe ya ce ɗan hakin da ka raina shi ke tsone maka ido. Ni na ga abun da na hango, kawai ka zuba mini ido." Wannan cacar bakin da suka tsaya suna ta ja in ja ya ja hankalin Imran, bai san lokacin da budurwar tasa ta wuce ba. Shamsu ya ce, Masoyin nata, to ka ganta can mutuniyar taka za ta wuce ta barka." Da sauri ya bi bayanta yana sassarfa, cikin rawar murya ya ce, "Ruki, haba masoyiyata, ya za ki dinga wahalar da ni? Ki saurare ni ki ji abin da yake tafe da ni mana please." Ruki bata kalle shi ba balle ta san yana magana. Ci gaba da tafiya ta yi, ranta yana mata suya sabida tsananin tsanar Imran da zuciyarta take yi. Rashin maganar Ruki bai sa ya ji haushi ba, illa ƙara magana da yake ta yi. Tsayawa ta yi cak kamar wacce aka kafe, murya a shaƙe kamar mai shirin yin kuka ta ce, "Please Imran, ka ƙyale ni, ni ba na son damuwa a cikin rayuwata. Ni fa abba na ya hana ni kula saurayi, don haka ba za ka saka na saɓa wa mahaifina ba. Sannan ni ba na son ka kuma ba zan taɓa ƙaunar ka ba har abada." Maimakon ya ji haushi, wani daɗi ne ya cika shi da ya ji muryar abar ƙaunar tashi. Ya san tunda ta kula shi komai ya zo ƙarshe. Kallonta ya ƙara yi da nuna kulawa sannan ya ce, "Ruki, ni fa mai ƙaunar ki ne. Na yi miki alƙawari babu wanda zai san muna soyayya." Kallon shi ta yi da alamar mamaki a fuskarta sannan ta ce, "Imran, na faɗa maka mahaifina ya gargaɗe ni da mu'amala da wani irin saurayi ko ma wane ne. Na roƙe ka, kar ka shiga rayuwata. Mahaifina ya faɗa wa malaminmu idan suka ganni da saurayi su ɗauki mataki mai tsauri a kaina. Sannan na faɗa mishi, na roƙe ka don Allah ka ƙyale ni, ina mai ƙara gaya maka. Wai don Allah me yasa baki jin tausayina ne?" Murmushin takaici ta yi sannan ta ce, "Tsakanin kai da mahaifina wa ya fi cancanta da na tausayawa? Ni ya kamata ki tausayawa, saboda duk rintsi dole mahaifinki ya barki ki aure, ki yi aure. Shi yasa nake son na shiga rayuwarki." Ji yayi tana cewa, "Inna lillahi, na shiga uku yau. Kashi na ya gama bushewa." Inda take kallo idanun shi ya hango Ustaz Garba, malamin su Ruƙayya, murmushi yayi sannan ya ce, "Yanzu tsoron shi kike ji?" Hawaye ya fara gangarowa daga idanuwanta sannan ta ce, "Yau ka jawo min masifa, na yi da na sanin wannan tsayuwar da na yi da kai." Wucewa ta yi fu kamar wadda iska ta ɗauke. Cikin makarantarsu ta shiga, zuciyarta na dukan uku uku, ba ta yi wata wata ba ta faɗa cikin ajinsu. Zama ta yi kusa da ƙawarta Maryam tana faman haki. Maryam ta kalle ta cikin mamaki sannan ta ce, "Ruki Abdul, Ya na ganki a rikice kamar wadda aka biyo ki da bulala za a daka? Ajiyar zuciya ta yi wanda ya ja hankalin 'yan ajin nasu. Magana ta fara cikin kuka sannan ta ce, Maryam Ishaq, na shiga uku na yau, wallahi na san yau Ustaz Garba sai ya kusa kashe ni, na shiga uku. Maryam dubanta ta yi da alamar tambaya kafin ta buɗe baki ta tambayi Rukayya, sai jin muryar Lukman suka yi ya ce, Rukayya Abdul, wai ki je in ji Ustaz Garba yana ofis ɗin headmaster, ya ce yanzu yanzu nan yana jiranki. Jikin Rukayya ya ƙara rawa kamar ana kaɗa mata tsimi. Tsananin tsoro ne a cikin rawar murya ta ce wa Lukman, su nawa ne a ofis ɗin? Gaskiya na zo wucewa ne ya ce na kira ki, amma ban san ko su nawa bane a cikin ofis. Hawaye zafafa suka dinga kwaranya a kyawawan idanuwanta. Juyowa ta yi ta ce wa Maryam, zo ki raka ni, wallahi tsoro nake ji. Babu musu ta tashi suka je waje. Maryam ta tambaye ta lafiya kuwa, amma ta kasa ba ta amsa. A bakin ofis suka kwaɗa sallama, umarni aka bayar musu da su shigo. Cikin nutsuwa suka shiga, cikin durƙusawa suka yi cikin ladabi. Sannan Ustaz Garba ya ce, Rukayya, da Lukman ya je mai ya ce miki? Murya na rawa ta ce, cewa ya yi wai na zo in ji ka. Rai a ɓace ya fara magana, oh, sabida kun raina ni shine yasa za ku taho ku biyu ko? Haɗa baki suka yi gurin haɗin, wallahi Ustaz ba haka bane, ka yi haƙuri. Kallon Maryam ya yi sannan ya ce, daga yau idan ba a ce miki ki zo ba ko kuma an kira ki, kada ki ƙara, ina fatan kin ji ni. I na ji Ustaz, insha Allahu hakan ba za ta ƙara faruwa ba, na yi kuskure, a yi haƙuri. To tashi ki tafi aji sannan ku fara muraji'a kafin na zo. To Ustaz, na gode. Tashi ta yi jiki na rawa, wani daɗi ne ya kama ta saboda Ustaz Garba akwai duka, ta ci sa'a da yau bai taɓa lafiyar jikinta ba. Dubansa ya kai wajen Rukayya sannan ya ce, yanzu dama duk irin nasihar da nake yi miki ashe baya shiga kunnuwanki ko? Ba yau na fara ganin ki da wannan yaron ba, kawai na ƙyale ki ne na ga gudun ruwanki. Yau babu abin da zai hana na faɗa wa Alhaji, sabida amanar da ya bamu, sannan kuma mun karɓi amanar. Yanzu je ki ki wanke banɗakin makarantar nan gaba ɗaya, mutuniyar kawai. Tashi ki bani guri. Cikin kuka ta ce, Ustaz, wallahi ba laifina ba ne, shi ne yake. Wata tsawa ya daka mata kafin ta ƙarasa magana, har sai da kayan cikinta ya kaɗa don tsabagen tsoro. Sannan ya ce, ki min shiru, ban tambaye ki ba, mara ji kawai, tunda mu kin raina mu, za ki yi wa abban naki bayani. Fita yi sannan ya bata umarni ta tashi ta fara aikin da ya saka ta. Durƙushewa ta yi tana kuka mai tsuma zuciya, ma'abocin tausayi. Ta ci kuka ta ƙoshi, sannan ta tashi ta wanke banɗakin da ya yi matuƙar datti, bakinta cike da yawu ta koma cikin ofis. Da yake Rukayya Allah ya bata ƙyanƙyami, Ustaz Garba sai da ya yi mata bulala guda 10 a hannu, sannan ya bata damar ta tashi ta nufi aji. Hannunta duk ya kukumbura, ta shiga aji tana kuka mai ban tausayi. ‘Yan ajinsu binta suka yi da idanuwa kawai, kowa na son ya ji wane laifi Rukayya ta aikata. Duk da sanin kansu ne Rukayya ba a taɓa kama ta da laifi ba balle a dake ta, sai dai idan laifin na aji ne gaba ɗaya shine ake haɗa su gaba ɗaya a daka. Ba ta fi minti 30 ba da shigowa ba aka kaɗa ƙararrawar tashi. Kowa na sauri ya tafi gida saboda hadarin da ya haɗo, amma ta ɓangaren Rukayya ba haka ba ne, tsoro da fargabar faruwar ko menene zai faru da ita shine ya cushe a cikin zuciyarta. Ta san yau arangamarta da abban nata ba mai kyau ba ce, tunda Ustaz ya tabbatar mata sai ya faɗa mishi.
Yayyafi aka fara, da alamu ruwan sama ne yake ƙoƙarin yayi ƙarfi. Daga idanuwanta ta yi kawai sai ta hangi Imran cike da riƙe da lema yana kusantar inda take. Habawa ƙafa mai naci ban baki ba. Wani irin kwasa da gudu ta yi, ba ta yi burki ba sai a ƙofar gidansu. To fa, a nan gizo yake saƙarsa. Gashi dai ta zo ƙofar gida, amma ta kasa shiga ciki saboda tsananin tsoron abban nata. Ji ta yi an dafa ta, a firgice ta jiyo. Arangama ta yi da idanun abbanta kafin ta ce mai Rukayya ta saki fitsari, da yake Rukayya tana da matuƙar tsoro. Wai gaskiya na da Rukayya tana da tsoro mahaifin nata sosai. Ya lura Rukayya tana cikin firgici, amma sai ya danne a ransa cikin murya mai zubi da ta basawa ya ce, "Mene kike laɓe-laɓe a ƙofar gida, ko baki da gaskiya ne?" Murya na rawa ta ce, "A'a abba na, ina da gaskiya, dama so nake na." Ta tsaya tana ingina. Shi ya ce mata, abban nata, "Shiga ciki, shiga ciki, in na shigo ciki zaki gaya min meye kike tsayawa a waje, zaki gaya min ko menene." Iko sai Allah, na ga shi ya tambaye ta za ta bashi amsa ya katse ta. Shiga gida ta yi jiki na rawa kamar ana kaɗa mata mazari. Da Antu Suhaila ta yi arangama a tsakar gida, tsugunawa ta yi ta gaida ta, wata muguwar harara ta watsa mata wadda ya fi mari zafi. Lallai wannan rayuwar idan da sabo ta saba, amma kullum addu'ar ta Allah ya kawo mata ƙarshen wannan wahalar. Za ta shiga ɗaki ta ji an ƙwala mata kira cikin izza. Babu zaɓi, haka ta dawo gurin da ake mata wannan kiran cikin ladabi ta ce, "Anti, gani." Ya mutsa fuska ta yi sannan ta ce, "Ga wancan wanke-wanken can, ki je ki yi shi, sannan ki zo ki ɗaura mana girki na dare." Dubanta kawai ta kai wajen Anti Suhaila sannan ta ce, "Anti, yau mama Hauwa bata zo ba ne?" Wani kallo ta yi mata sannan ta ce, "Oh, yau na shiga uku na, yanzu Rukayya dan na saka ki aiki shine zaki nemi ki zage ni ko saboda ke baki da kunya?" Can kuma ta ware murya alamar masifa sannan ta ce, "To mara mutunci, ni na cewa Hauwan ta tafi babu aiki, kuma ke na yi niyyar ki yi dukkan aikin gidan, mara tarbiyya kawai." Hawaye tuni sun wanke fuskar Rukayya, zuciyarta ce take mata ɗaci. Ya Allah, ka kawo min ɗauki a rayuwata. Gida babu daɗi, makaranta babu daɗi, sauƙi dai nake nema daga mafita daga wajen Allah. Ya Allah, ka duba maraici na da darajar Annabi da Alkur'ani. Tsayawa ta yi kamar ba za ta yi aikin ba, tsawa ta ji an doka mata. "Tashi ki bani guri, munafuka kawai. Wannan aikin da na saka ki, halin uwarki kike so ki ɗauko, wanda wallahi ko kukan jini zaki yi sai kin yi wannan girkin da kuma wannan aikin da na saka ki." Haka Rukayya ta ajiye jakarta a bakin kicin ta fara aikin da aka saka ta. Jalof ɗin taliya ta dafa musu wadda ya ji busasshen kifi. Bayan ta gama ne ta haɗa kwanukan ta wanke, sannan ta ɗaura alwalar magariba ta shiga ɗakinta. Tun bata itar da sallah ba ta ji Anti Suhaila na ƙwala mata kira tare da balbalin masifa. Tana sallama ko addu'a bata yi ba ta nufi falo. Tana isa durƙusawa ta yi a gabanta. Magana ta fara kamar za ta dake ta, tana cewa, "Wai Rukayya, rainin da kike yi min har ya kai haka? To wallahi ko mahaifinki bai isa na saka shi ya yi min son ran shi ba, balle ke." Jiki a sanyaye ta matso gaban Anti Suhaila sannan ta haɗiye wani yayu mai ɗacin gaske ta ce, "Anti, ki yi haƙuri idan laifi na yi miki." Wata dariya ta yi mai kama da ta mahaukata sannan ta ce, "Oh, dan iyayenki baki san abin da kika yi ba ko?" To masu sauraro, a nan ne za mu dakata, sai a saurari zuwan shirinmu na gaba.
Kada dai a manta a danna mana subscribe, sannan a danna alamar ƙararrawa. Mun gode.